بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Da ikon Allah yau yammacin Lahadi 5 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, wanda kuma shine yazo daidai da 5 ga watan 6 miladiya ta 2022. Majalisin mu na karatun littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri rahimahullah. Mun da kuma magana akan Ghazwatu Mu'tata, wanda yaƙi ne muka ce ya faru tsakanin mutanen Rumawa da kuma sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da mun faɗi cewa a tarihin musulunci ba taɓa gwabza yaƙi mai haɗari ba a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke raye ba irin wannan yaƙin. Dan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata sojojin da suka je Mu'tata sojoji ne 3,000 rak, suka tarar da sojojin Rumawa mutum 200,000. A karan farko aka fara tunanin ko dai a koma gida ne ko kuma a nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo agajin gaggawa, reinforcement, ko kuma a je a gwabza yaƙin. Daga ƙarshe dai shawara ta tike akan cewa tunda an riga an zo, dama muminai ba da ƙarfin suke yaƙi ba, suna yaƙi ne taimakon Allah. Da haka aje a gwabza, Allah zai kawo taimakonsa. Aka fara gwabzawa, muka ce a karan farko an kashe Zaid ibn Haritha, a bayan shi Jafar ɗauki tuta, shi ma Jafar aka kashe shi, a bayan shi Abdullahi ibn Rawaha ya ɗauki tuta, shi ma aka kashe shi. Daga ƙarshe dai sai gwarzon musulunci sai min suyufillah kinan Khalid bin Walid ya ɗauki tutar. Allah madaukin sarki ya ba da nasara a hannunsa. To wannan nasarar da ta faru a hannun Khalid bin Walid shine abin da zamu ji matashiya yau, yadda yaƙin ya ƙare, nihayatul ma'araka, yaƙewar ƙarewar yaƙin. Khalid ya musu brain work ne, kusan brain work ai aikin ƙwaƙwalwa, saboda ya san idan aka ce za a ci gaba da fafatawa mai yawa abin ba zai zo ya kyau ba. To Khalid sai musu wani aikin ƙwaƙwalwa. Malik cewa ma shija'atul baligha wal basalati wad darawati al mariratayn. Malik a bayan gwarzantaka da sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda 3,000 nan suka nuna yalwatacciya da kuma jarumta da gwarzantaka mai tsananin gaske, amma kuma fa Malik ce da jarumtar da suka nuna da gwarzantaka da suka nuna, Malik ce gaba ɗayan su masu ɗaci ne. Akwai abin da zaka iya yin sa ka kai zuwa ga gacci, amma ka sha wahala wajen kaiwa ga gacci. Shi yasa Bahaushe yake cewa da ƙyar na gudu yafi da ƙyar aka kama ni. An sha wuya gaskiya, amma kuma daga ƙarshe an samu musulunci ya fito fili, ya tabbata addinin Allah ne. Kana mustaghriban, mala yace wani abu ne baƙo, abu ne da yake zama abin da zai bada mamaki ne jiddan mai tsananin gaske, an yanja hadal jayshi saghir, a ce irin wannan tawagar sojoji 'yan kaɗan, 'yar ƙanƙanuwar tawagar sojoji fi samudi, mala yace wajen dagewar sunnan amama tiyarati zalikal bahr daga ɗamɗam min jiyushin Rum. Mala yace su tsaya.
Su tsaya su tinkari motsin ko su tinkari ƙarfin hali da jajircewa da ruwan wuta irin na sojojin nan mai girma daga sojin Rumawa. Asali idan Balarabe ya ce maka tiyaratul bahri ga tsamtsam ko ga tsimtsim, shine idan kana tafiya a cikin kogi, kogi akwai abin da ake cewa raƙumin ruwa, mun san shi? Taguwar ruwa, to igiyar ruwa, ruwa ya ambaliya ya dinga haka ɗin nan. An gane? Lokacin da kake cikin kwale-kwale, kake cikin jirgin ruwa, a lokacin da ruwa ya fara wannan haukar, abin da za ku fara daga ku na cikin ruwan da direban kwale-kwalen naku shine ya za a yi Allah maɗaukin sarki ya fidda mu kawai. Shi yasa Allah ya ce fa idza rakibahum mawjun kazulali da Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan har kafirai suka shiga cikin ruwa, Allah ya ce igiyar ruwa ta fara ambaliya da su, tana yin sama da su, tana yin ƙasa da su, nitsiya ta tabbata. Allah ya ce a lokacin da Allah ba wanda suke kira sai Allah, mukhlisina lahu ad-din, shi kadai suke tsantsance kira gare shi, kuma har su ce ma shi kadai za su yi su bauta a matsayin abun bauta. Falamma najjahum, Allah ya ce idan ma muka tsiratar da su ila albarri, zuwa ga doran ƙasa, idahum mushrikun, Allah ya ce sai ka samu suna mana shirka. Lokacin da Adam ya shiga wannan halin, babu wanda ya ya fidda shi sai Allah. Shi yasa dan Annabi Nuhu, lokacin da igiyar ruwa ta ya fara ambaliya, Annabi Nuhu da yake ya riga ya san halaka za a yi, sai ya ce ya bunayyarkan ma'ana wala takum ma'al kafirin. Annabi Nuhu ya ce ya dana, zo ka hau wannan kwale-kwalen tare da mu, kada ka je ka hau kan wancan dogon dutsen kana ganin za ka tsira, kar ka zan cikin kafirai fa, ka zo ka hau wannan kwale-kwalen nan ne fa tsira yake. Ya yaron sai ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, yace ai zan hau wannan dutsen zai bani kariya daga wannan ruwan sama da ke sakowa da wanda yake buya da ƙasa. Annabi Nuhu sai ya ce la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, ai babu wanda zai tsira a wannan bala'in da Allah ya aiko sai wanda Allah ya tsare, sai wanda Allah ya ji kansa. Suna cikin wannan maganan, fahala bainahum al-mawj, igiyar ruwa sai ta shiga tsakanin, shine wannan abin da muke magana tiyarat, ambaliyar ruwa kawai sai ta gitta tsakanin su. Fa kana minal mughraqin, yaron ya zan cikin wanda Allah ya nitsar da su suka halaka. Da haka malai yake cewa to ya za a ce wani abu ne bako, wani abu ne abun mamaki a ce sojoji yan kaɗan da ba su ce 3,000 ba sun tsaya sun tinkaru wannan ambaliyar sojoji dubu har dubunnai 200,000. Ai kawai abu zai baka mamaki. Akwai abin da idan mutum ya fito a cikin sa kai ka san ba dabarar sa ba ne, ikon Allah ne kawai ya fidda shi. Fa fi dhalika alwaqt, malice a wannan lokacin azhara Khalid bin Walid maharatihi. Khalid bin Walid a lokacin ya nuna ƙwarewarsa, ya sake cewa wani mahirin jiddan, wani ƙwararre ne sosai. Ya nuna ƙwarewarsa a fagen daga, wani bughihi da kuma dogewarsa ya tsaya a ta fafatawa ba guduwa, fi takhlisil muslimin, wajen yaga ya tsamar da musulmai daga halaka. Dan ba an zo a mutu ba ne, an zo ne a rayu ai, a ɗauka addinin Allah, ba an zo ne duk a mutu. Mimma waradu anfusuhum fihi, mali ce a cikin abin da suka jefa kansu na haɗari a cikin sa. Dan kaga abin da Allah madaukin sarki ya tabbatar mana shine idan aka samu mutane suka reshen mayaƙan musulmi da arna ya zamanto 1:2, musulmi ɗaya arna biyu, to a gwabza yaƙin Allah zai za a yi nasara. Daga lokacin da ya zama musulmi ɗaya arna uku, Allah ya baka dama ka gudu. An gane? To wannan fa ba maganan ɗaya ya yaƙi mutum biyu ba ne, ana magana kusan ɗaya ya yaƙi mutum ɗaruruwa ne. To Khalid sai ya ga cewa yanzu abin da za a yi shine ba maganan a ci gaba da gwabzawa ne mafita ba, an ya za a yi yanzu a tsamar da musulman nan da suka zo wannan yaƙin ba tare da an jefa rayuwarsu a cikin haɗari gaba ɗaya sun mutu ba. Ai ka kula a yanda aka rincaɓe ya kai a ce gaba ɗaya ma sun mutu ai. Ma da ya ce waqtalafat riwayat kathiran, an samu saɓani na ruwayoyi masu yawa fi ma ala ilaihi amru hadhihi al-ma'arakati akhiran, Malai ce wai ƙarshen wannan yaƙin ya zo ya ƙare ne. An samu ruwaye daban-daban sun ci karo da juna game da yadda yaƙin ya ƙare. Wa yazharu ba'da an-nazar fi jami'i riwayat. Malai yake cewa bayan bincike mai zurfi game da ruwayoyin da suka zo akan wannan yaƙin, sakamako da za mu fitar shine anna Khalid bin Walid, shine Khalid bin Walid najaha fi samudi amama jaysh Ruman tulan nahar. Khalid yayi nasara fi sumud wajen jinginewa a cikin wayannan sojojin Rumawan a wannan yinin, a cikin yinin yaƙe-yaƙen. Wato abin da malai yake nufi shine as-samad shine abin da kake nufata. Shi zaki ce qul huwallahu Allahu as-samad, Allah ya kake nufata. Da Khalid sai ya ga ya zai yanzu ya karkatar da akalar sojojin musulmai ta yadda za su samu su bar farfajiyan filin yaƙi su koma gida lafiya, ba a sha kansu ba, an musu ƙurmus ba. Yanzu gaba ɗaya target ɗin Khalid ya koma nan. Dan kaga a lokacin da sojoji 200,000 suka yaƙi sojoji 3,000, abin da za a yi shine in kuka janye to abin da za su yi, za su bi ku ne. In suka bi ku za su ƙure muku gudu, su sha kanku ta gaba da baya, su kashe ku duka. Wanda ka kuma addini ya bambanta, wanda suna bin nasaranci, wanda suna bin addinin musulunci. Khalid yanzu target ɗinsa shine ya za a yi a janye daga wannan yaƙin a koma gida ba tare da an kashe mutane duka ba. Kawai shine abin da ya rage a yi. Fi awwal yawmin min al-qital, malici a farkon yinin da aka fara wannan yaƙin, wa kana yash'aru bi masisil hajati la makidatin harbiyya. Khalid sai ya ga yanzu abin da ya dace, tunda an kashe Zaidu, an kashe Jafar, an kashe Abdullahi ibn Rawaha, yanzu kamata yayi Khalid sai ya fara tunani, yash'uru, sai yake ji a ransa, yana tsare-tsare a ransa bi masisil haja, wajen yaga ya samo wa kansa wata mafita ila makidatin harbiyya. Mafitar kuma dole ta zamanto tana da alaƙa da dabarun yaƙi. Mun gano sanan? Mafitar da za a nema dole zamanto tactics ne na yaƙi za a yi a janye, amma a dabarar yaƙi, ba tare da mun juya a guje, mun falle a guje, su gane mun tsorata, su ƙure mana gudu gaba ɗaya suka shin ba, ba wannan za a yi ba. Kuma idan muka janye a dabara, muka janye, muka janye, to ba za a ce mun gudu ba, za a ce an gwabza yaƙi an janye ne, har yanzu da ƙima mu darajar mu. Amma a ce musulmai sun gudu, mun zubar da darajar addini. Da haka sai fara tunanin yanzu wani irin makircin yaƙi zai shirya ta yadda zai karkatar da akalan musulmai su bar wannan yankin su koma gida. Talaqa ru'bu maki harbiya, talqa ru'ba fi qulubi ruman, wadda a wannan dabara kuma talqa ru'b za ta jefa tsoro, dabarar yaƙin ya zama za ta jefa tsoro a zukatan Rumawa, hatta yanjaha fil inhiyaz bil muslimin, ta yadda zai samu nasara wajen karkatar da, ya kace inhiyaz shine almailu, ya zai yi dabara wajen ya karkatar da musulmai gaba ɗayan su, min ghairi an yaquma ruman bi harakatil mutarada, ta yadda in ya karkatar da musulmai suka zame za su tafi gida, a yi tunani kuma ta yadda in za mu fita fa kada Rumawa kuma su ce bari su sha kanmu su kashe mu, kar su bi bayan mu, kada su sha kanmu. Wani wace dabara za a yi? Kaga dole sai an yi tunani, dan diyan da aka yi dama suna ganin mu yan kaɗan. Faqad kana ya'rifu jayyidan, Khalid ya sani sarai cewa anal iflat min barathinihim, guduwa a sassan faracinan su. Abinda ake ce barathin daga jami'in barthan. Barthan shine idan tsuntsu yana kama fure ɗinsa, yana kama abin farautarsa, zaka samu yana amfani da faracina ne ai. An gane? Idan dabba ce kuma irin su zaki, su damusa, su waye, zaka samu yana sa farcen kafa ne ai ya danne. To shi Balarabe yakan ce wani ai wani na shiga cikin faracinansa. Kenan yadda ka san idan shaho ya kama kaza ko ya kama tsu da wannan faracinan ba su ta ƙwace ba, to kai ma abin da muke cewa yanzu na shiga hannu. An gane ai? Ai wani ya shiga hannu, kenan zai iya ƙwace ko ba zai ƙwace ba? Ba zai iya kwaciya ba. Ran da ka shiga hannuna, ai ba kana ran da ka riƙe shi haka ba ne. To shine Hausar a nan, iflat min baratin sa'abun jiddan. Ya sani Khalid ya sani kwacewa daga hannun Rumawa sa'abun jiddan, wani abu ne mai matuƙar wahala gaskiya. Farko a garin su ake, na biyu sun fi mu yawa, na uku sun fi mu kayan yaƙi, na huɗu sun fi mu ƙwarewar yaƙi.
Garuruwan da muka wuce a baya su ne mutanen garuruwan da aka haɗa baki da su za a yaƙe mu. Da haka idan muna tafiya ma bakin su da ɗaya ne. Dole sai ka yi zama very technical, dole sai ka zama very sensitive, sai ka kula. Lawin kashafa muslimun, in yanzu aka ce musulmai aka buɗa ga su ga kafirai, an buɗa za a fara, to a ce za a juya a gudu, ta ina za a tsira? Babu tsira. Wa qamar ruman bil mutarada, kuma idan Rumawa suka ce za su bi bayan mu ko su sha kanmu, ta ina za mu tsira? Ai gwandama a tsaya a gwabza a zama a cikin yaƙi muka mutu, da ce mun gudu suka sha kanmu. Falamma asbaha al-yawm ath-thani, an gama wannan tunanin a daren farko. A daren farko aka kase wayannan mutanen gaba ɗaya. Yaƙin kwana biyu ne kacal. Yini na biyu, gayyara auda'ul jaysh. Khalid sai ya ga cewa yanzu dole a canza positioning na mayaƙan, guraben sojoji dole a canza. A jiya sun san ga irin yadda muka fito, tunaninsu za mu sake fitowa irin da muka fito jiya. Kaga za su koma gida su yi shiri, ai su wane ne a waje kaza, guda kaza ne a kaza, su wane a kaza, muna fitowa kusa mu zami mu afka su wane in mun gama. To wannan tunanin da su Ruma suka kwana da shi, Khalid sai ya ce ya kamata mu canza. A ko da ƙwallo ba shi ake half time ba, a koma gida a sake shiri ba? Eh mana, ai a yaƙi ma haka ya zo half time ai, dan aje a sake kintsowa. Ana janyewa a yaƙi. Idan kawai komanda ya ce a janye, a janye, kawai janyewa za ku yi. A zamanin da ake yaƙi, ba sai yanzu ba Musa. Yawwa. Okay, withdraw. I withdraw, I organizing. Ita ai ka gani. To a da haka idan aka ce a janye, a janye, in dai komandan ku ya ce a janye, ko da kuna ganin nasara ku janye, janyewa ake yi. A zamanin da in dai khalifan manzon Allah komanda ya ce a janye, ko da kuna ganin nasara to janyewa ake so ku yi. Wannan nasarar mai yiwa a bayan ta haɗari ne. Muna gane ha? Da haka dole sai zama akwai kula a cikin yaƙi. A nan maliki cewa Khalid sai ya canza guraben sojojin. Wa abatin min jadid, wa abahu min jadid. Gaba ɗaya ya shirya sojojin shiri sabo wadda ba shi Zaid ibn Thabit yayi ba. Faja'ala muqaddimatihi saqihi, muqaddamatihi saqihi. Sojojin da suke wa front, suke gaba, Khalid sai ya ce to ku koma baya. Mun gane sannan? Jiya Rumawa sun ga suwane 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 a gaba, an gane irin harbin su, an gane irin dabarar su, an gane ƙarfin su, an gane yawan su, an gane kaza, sai ce sun gane na jiya. Za su yi gini akan lissafin sojojin jiya ne. Mu canza na gaba su koma baya. Wa manatihi mai sarati mai sara, ya ce wanda da jiya suke gefen dama, to yau su koma gefen hagu, na hagu su dawo dama, walal aks kenan na gaba sun koma baya, na baya sun koma gaba, na dama sun koma hagu, na hagu sun koma baya. Rumawa ana fitowa suka gaba ɗaya abin da suka sani kawai ya canza. Wanda suke tsammanin yadda suka shiryo cewa muna fitowa kaza za mu yi, sai suka samu turjiya. Suka ce ah, to abin ba na jiya ba ne. Ai almuslimu kayyisun fadin. Manzo Allah ya ce musulmi mutum ne mai kaifin hankali, mai hangen nesa. A annabi ne ya ce la yaldawul mu'min fi juhurin marratayn. Mumini ba a saran shi a rami ɗaya sau biyu. Ka sa hannunka kunama ta harbe ka, sai ka ce kai bari ka sawa in ji ko da gaske ne. Ai ba za ka sake sawa ba ai. Ba zai yi ne? Ai ba za ka sake sawa ba ai. Falamma ra'ahum al'ada ankaru halihim. Abokanan gaba ana fitowa da aka yi gaba da gaba suka ce a'a ba haka ba ne. Kun gana sanan? Sai suka ce a'a ba abin da muka bari jiya ba ne. A juna suka fara cewa wannan kun kula? Wayannan ba su ba ne jiya a nan. Wayannan ba mu gansu ba jiya kwata-kwata. Da yake a yan baya suna baya, su suna kawo ɗauki ne. Suka ce kun kula? Akwai sabbin fuskoki da sabbin kaya da sabbin makamai wadda a jiya kwata-kwata ba mu gansu ba. Da suka juya dama suke gani a'a wayannan mutanen fa ba na jiya ba ne, sun manta kuma su ne a hagu. Sun kiɗi me yayi. Suka ce a wayannan ma fa ba su ba ne. Shi yasa malai ce an karu halim, sai suka kawai suka ga cewa kaman ba su ba ne, kaman wasu da ma aka kawo. Wa qalu suka ce ja'ahum madad, suka ce a'a ku tsaya ku tsaya. An kawo musu ɗauki. A daren jiya annabinsu ya turo musu sojoji. Wannan tunanin kawai ya tsorata su. Fara'ibu kawai suka firgita. Suka zo suka ce ba wannan ba na jiya ba ne, ku tsaya ku tsaya ba na jiya ba ne. Wasar Khalid ba da an tara aljishan. Khalid bin Walid shi kuma sai yayi gaba.
Bayan sojojin sashi sun ga sashi, kawai Khalid sai ya matso gaba. Da ya matso gaba, wata nawasha sa'atan, aka yi harbin kibiyoyi. Idan da za a fara yaƙi, farko tukunna akwai 'yan gaba za su yi ruwan kibiyoyi, kowanku zai yi ruwan kibiyoyi don a rage ƙarfi. Shi yasa ko da a TV kana kallon yaƙe-yaƙe zaka na ganin an yi ruwan kibiyoyi tukunna, daga mutane suna ta faɗuwa, sannan ana gama ruwan kibiyoyi sai a zo a haɗu. To wannan shi ne ake cewa a tanawush, a yi ruwan kibiyoyi. Aka yi ruwan kibiyoyi sosai. Khalid ya ce kar a tsaya, aka dinga harbi, aka dinga harbi, aka dinga harbi. Can ya ta'akhkhar bil muslimin qalilan qalilan. Khalid ya cewa muna harbi. Asali a dokar yaƙi in ana wani ruwan kibiyoyin za ku na matsowa ne, ana ruwan kibiyoyi kuna matsowa har a zo a dincaɓe. Kun gane karatun? Khalid sai ya ce amma mu dabarar da za mu yi, idan ana ruwan kibiyoyin nan kar ku tsaya, ku na gaba, na gaba kuna yi, na baya suna yi, na dama suna yi, na hagu suna yi, murkiɗa su da kibiyoyi kawai. Su dinga shif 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 shif, wane ya faɗi, wane ya mutu. Ana yin wannan, su tsammanin su musulmai ya za su, ina za su yi, gaba ko baya? Gaba ba? Khalid sai ya ce to muna withdrawing back, muna janyewa, ana janyewa. Suna tsammani su hankali sai yana kan kibiyoyin da ake harbowa, kaga hankali su baya kan musulmai tukuna, ko suna matsowa ko suna baya. Khalid shi a lokacin kuma yana janyewa, yana janyewa, yana janyewa kaɗan kaɗan. Ma hifzi nizami jaishihi, amma a hakan ma yana cewa na dama kar su canza a wajen su, na hagu kar su canza, na gaba kar su canza, na baya kar su canza. Walam yatba'uhum ruman zanna minhum anna almuslimina yakda'uhum. Su kuma Rumawa sai suka ce to kamata yayi fa kar mu bi mutanen nan. Ah, sun bar inda suke, da suna jikin wannan dutsen, yanzu kun ga sun ba dutsen baya, kenan ina suka gaba ko baya? Baya. Yace kar mu bi su. Kusan me yasa? Yace kar mu, Rumawa suka ce kar mu bi wannan kwamandan, zai iya yiwuwa yaudaran mu yake so yayi ya kai mu wani tarko da dana. Kun gane karatun ai? Kai ma lokaci ne zaka je ka shiga cikin abin da baka san me a bayan ba. Wa yuhawiluna qiyam bi makidatin tarmi bihim ila sahara. Sai suka ce mun ma gane dabararsa, nan inda ake waje ne da ba sahara ba ne, shi kuma Khalid Balarabe ne, ya saba yaƙi a sahara, sahara tana riƙe mutum da ƙasa. Rumawa kuma garin su tsandauri irin namun nan. Mun gane wayansa, so yake ja mu cikin sahara. Idan ja mu cikin sahara ba za mu na ɗan kafa sosai ba, ƙasa za ta na riƙe mu, yashi yayi yawa, sai samu dama, su dama sun saba da yashi saboda 'yan sahara ne, sai nasara akan mu. Mun gane plan ɗin, ku tsaya tukunna mu ga ya zai. Aka tsaya, kai yana withdrawing, yana ja da baya. Su kuma tunanin su bari Khalid ya gama iya guje-gujensa, sai su ɗauki, sai su yi shawarar me za su yi. Wa haka za in hazal adu ila biladihi. Da haka Khalid ya janye gaba ɗaya, ya bar garu, ya bar har suka dina kallon Khalid, ya bar abokanan gaba a ƙasar su. Wala yufakir fil qiyam mutaratil muslimin. Su kuma wayannan mutanen aka bar su a garin suka ce, ah, kun ga mun daina kallon su fa, wallahi sun bace. Daga Khalid suka ga sun musu ya suka ce to shikenan. Khalid ce kowa ya juya mu ɗauki hanyar gida. Ah, to zaka dawo ne kai? Khalid ce ba dai mun janye ba, kowa ya juya sauri sauri gida. Daga nan musulmai suka yi nasara, kuma Allah sai ya taimaka Rumawa ba su kawo ɗauki ba. Da haka wani jihar bin tsaratul musulmi wa najahal musulmi fi ihyaz salimin, suka kuɓuta da wannan dabara ta ta karkacewa, suna amintattu hatta ayul Madina. Haka sun ga dinga tafiya, suka dinga tafiya har suka zo garin Madina, suka ba manzala labarin abin da ya afku. Qatl al fariqain. To a wannan yaƙin tsakanin musulmi, shi yasa shi yaki manzo Allah yake cewa la tamannu liqa al adu. Annabi ce kada ku dinga buratan haɗuwa da abokanan gaba dan a gwabza yaki, saboda in dai za a haɗu za a yi mutuwa. Fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yajub. In dai an ce yaƙi ne zaka samu za a mutu. To gaira anna tafsir ma'araka malici, amma sai dai idan ka bi yadda yaƙin ya kasance daga farko zuwa ƙarshen shi daki daki, ya dillu ala kathratihim. Yaƙin ya nuna cewa an musu barna, an kashe musu mutane diwa da yafi na musulmai. Athar ma'araka malici, to gurbin, bari mu bi gurbin ita yaƙi, shi yaƙin gaba ɗaya. Bari mu bi guraban abin da ya faru a filin yaƙin. Malaci hadhihi al-ma'araka wa in lam yahsul al-muslimin biha ala at-ta'ari. Malaci shi wannan yaƙin koda kuwa su musulmai a ta ɓangaren su ba a samu wani tsanani sosai na kisa ba, alladhina anu mararatiha li ajlihi, wadda amma saboda yaƙin yadda ya kasance sun sha ɗacin shi sosai, lakinnaha kanat kabiratul athar lis-sum'atil muslimin.
Malai ce amma kuma abun mamaki, a babin jin labarin musulmai ya bar gurbi wadda musulmai suka yi murna da jin labarinsa. An gane? Kenan ya ɗaga sunan musulmai. An dinga jin labarin su ta ko'ina kawai. Kayyasa, ai wasu mutane su 3,000 suka yaƙi Rumawa fa, 200,000. Wannan labarin kawai sai zama ya fantsama a duniya. Innaha alqatil arab kullaha fi dahshati wal hira. Dukkan Larabawa gaba ɗaya, malai ce sai dukkan suka shiga cikin ɗimuwa da tsorata da musulmai, saboda in dai mutum zai bugi ƙirji ya tunkari mutum 200,000 yana ɗan 3,000, kai ka san ai ba ƙaramin gwarzo ba ne. In ya zo irin ka mai 5,000, 6,000, kawai kawai zai ji kawai zai aiki ne mai sauƙi zai ya wuce kawai, share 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 zai ya wuce. Faqad kanat Ruman akbaru a'zam quwwatan ala wajhi al-ard. A wancan lokacin Italy duk duniya babu wanda ya kai su girman sojoji, ba wanda ya kai su ƙarfi, ba wanda ya kai su makamai, ba wanda ya kai su atisaye. Kamar yadda kana ji ana cewa akwai ƙasashe masu ƙarfin makamai guda bakwai ko guda 10 ne, G7 masu ƙarfin tattalin arziki ne ko? Yawwa, akwai kuma masu ƙarfin makamai, akwai Rasha, akwai America, akwai England, akwai Korea, akwai Germany ko? Germany tana ciki? Akwai China dai kuma masu ƙarfin makamai fa, ƙarfin soji. Eh, ba G7 ba, China. Da haka su wayannan a yanzu a duniya fa duk na ƙarya ne fa. Kawai idan kana da nukiliya ne. Wallahi wani abu ne wanda shi kaɗai zai yaƙi kowa da kowa ne. Amma da ɗin mutane ake ƙirgawa, amma yanzu kawai nukiliya ake ƙirgawa. Eh, kar a suna da nukiliya, kar a harba. A lokacin da ake zargin Iran da mallakan nukiliya, ga inda aka sa abin nan takunkumi ta ko ina mana. Ta ko ina. Wani ya ce me yasa ba a zo Najeriya ba? Aka ta ina za a samu nukiliya a Najeriya? Su waye ba su yi nukiliyan ma tukunna ma? Eh, ana Nuclear Control Agency. To waye ma su waye ma tukunna su ma nukiliyan ma tukunna ma? Mu tukunna mu ci tuwo ma yanzu shine matsalar ma, ana maganar ma wannan nukiliya ne. Ba ga ministan kuɗi ba da za da ke cewa wai gwamnati tana ta ƙoƙarin ta ga hanyoyin da za a bi a sama wa talaka wai da zai samu sauƙin abinci. Na nawa?
Malam, in ba mismanagement ba fa Najeriya za
Muna da arziki gaskiya, mismanagement ne na public funds gaskiya. Haka ne, akwai mismanagement. Idan mutum ɗaya ana zargin sa ya saci biliyan 80
da ta
har da tara. Haba. Me yasa ba za mu sha wahala ba? 89 miliyan ɗai ɗai so dubu, so dubun ma so 89.
Maza ba.
Haba. Wani lissafin sai an je lahira fa. Ah, za ka yafe? Ha? Mala, za ka yafe? Eh? To, ba da irin wayannan mutanen malam dawar haka wallahi kafa haka dama dama. Allah wallahi hannu. Wallahi da yanzu kana da motar hawa malam. Allah na gaya maka, to kaddara mutum ɗaya ya saci irin wannan kuɗin, a cikin shi mai ƙaramin ɓarawo ne. Inda a ce baya sata yana cin iya abin da shine haƙƙinsa, ai abin zai ɗan iso wa talakawa ai. Ko da ba kuma za mu ɗan ji danshi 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 ai. To wanda zaka talaka zai ci ma kana ga yana so ya fi ƙarfinsa. Malai ce kanat al-arab tazunnu anna ma'ana jiladaha. Su Larabawa suna tunani kullum tsammanin su shine wai ƙarfin da suke da shi wai huwa al-qada'u ala an-nafsi wa talabul hatf bil zulaf. Su tsammanin su shine kawai ƙarfi a ce kawai ka zo kana kashe mutane kuma kana nuna musu ƙarfin kama karya. Shi Balarabe haka yi tsammanin ƙarfi. Kun gane sanan? Rumawa a da, kamar da kasan da ana zuwa ƙasashe musu mulkin mallaka da ƙarfin tuwo. To su sun yi tsammanin a da Larabawa sun ɗauka wannan shine ƙarfi. Rumawa su shigo gari kawai su muku kaka gida. Sun ɗauka wannan ne ƙarfi, ba su san ƙarfi ba a iya ƙarfin tuwo ba ne. Akwai wani ƙarfi da Allah maɗauki sarki ne ke bayar da shi na musamman. Fa kana liqa'u hadha al-jaysh as-saghir. Mala ce wannan haɗuwar da aka yi tsakanin sojojin nan yan kaɗan, 3000 Muqatil, 3,000 ne kaɗai mayaƙan su, ma zalikal jaysh ad-dakhm al-aramram al-kabir, tare da wancan mayaƙan masu yawa masu ɗimbin tarin yawa, 100,000 Muqatil, mutum 200,000, thumma ar-ruju'u min al-ghazwi, kuma a je a yaƙi 200,000, 3,000 su je su yaƙi 200,000 su dawo, Min ghairi an talhaqa bihi khasaratan tuzkar. A ce a cikin su babu wani adadin mutane mai yawa da aka kashe wanda da dinga jin labari. Daga nan sojojin Larabawa suka gane cewa shi yaƙi ayi nasara ba ƙarfin tuwo ba ne. Mun gane? Ba ƙarfin tuwo ba ne. Yaƙi ayi yaƙi ayi nasara. Daga lokacin aka gane cewa to ba ƙarfin tuwo ba ne, wani taimako ne Ubangiji yake bawa wanda yake so. Kana kullu zalika min ajaibid dahri. Malici na daga cikin abin da ya ɗau hankali a shekara ake ta mamakin sa. Akwai abin da ake cewa ya event ai a shekarar ne me fi baka mamaki? Sai ka ce a ni a shekarar na abu kaza ne fi ban mamaki. A tun kaza kaza me fi baka mamaki? Ka ce ni kaza ne. To a Larabawa, yankin Larabawa, Jaziratul Arab gaba ɗaya, tsawon shekara guda abin da ake ta faɗa shine kai la 3,000 siyaƙi 200,000, kuma mutum 12 kacal aka kashe, kuma su dawo gida lafiya. Kai, wannan abu akwai ban mamaki a ciki. Yaƙin nan ba su kaɗai suka yi ba, akwai wani taimako daga wani waje. Taimakon daga Allah ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah ya wala yansuranna Allah man yansuru inna Allah laqawiyyun aziz. Eh, da haka Allah madaukin sarki ne kaɗai yake ba da taimakon sa. Wa kana yu'akkadu anna al-muslimin yu'akkad anna al-muslimina min tarazin akhar ghayra ma alfatu al-arab wa araftahu. Daga nan wa kana yu'akkad, sai ya zamanto wani abu tabbatacce cewa anal muslimina, kowa sai ya gane cewa yanzu fa musulmai min tarazin akhar suna kan wani yanayi daban. An gane? Musulmai suna cikin wani yanayi daban ghaira ma alfatul arab, sabanin abin da Larabawa a da suke mu'amalantar su da shi wa arafatu kuma suka san musulmai da shi. Daga lokacin da aka ji yaƙin aka dawo, Larabawa suka ce to kun san me ya kamata mu yi daga yau? Kamata ya mu gane musulmai ba kan wallasa bace. Gaskiya kar muna ganin su kaɗan. Ai su musulmai an maimaita ne ai. Ana maimaita mana aka musu ai. A Badar mutum 313 suka yaƙi mutum 1,200 kuma suka yi nasara. Kun gano sannan? Su sun ga wannan a Badar. Suka ƙara ganin wannan a Mutata. Daga lokacin suka gane cewa fa to musulmai yanzu da muke gani gaskiya ba irin Larabawan da muka sani a da ba ne, ba irin mayaƙan da muka sani a da ba ne, suna wani yaƙi da wani abu daban. Idan a garin Arna sai a ce akwai spirit. Ko? Akwai spirit. Allah madaukakin sarki ne. Wa annahum mu'ayyaduna wa mansuna min indillah. Larabawa arna da kan suke da cewa wayannan musulman a yaƙin da suke yi suna samun wani ƙarfi, suna samun wani taimako daga wajen ce kai zama abin alfaharinka. Allahn da zai ba wa mutum 3,000 nasara akan mutum 200,000, wallahi ya cika Allah. Wa anna sahibahum rasulullahi haqqun haqqan. Daga lokacin bawan Allah da suke bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi annabin gaskiya ne. Inda annabin ƙarya ne da wannan sojojin ba za su je su dawo haka ba, ya gata dai an kashe su. Walidhalika nara, malici shi yasa ma muke ganin alqaba'ilul lajuda, malici kabilu masu tsananin husuma da annabi da musulmai, alati kana la tazaru tasuru al muslimin, wadda a da ba su gushe ba kullu suna cikin nuna kiyayya da gaba da keta ma musulmai. Janahat ba da hadhihi ma'araka ila islam. Daga nan suka ce to mu fa wannan sojojin musulman kafin su zo kan mu kamata ya mu je musulunta. A mutane 3,000 ne sun yaƙi mutum 200,000, in suka zo kan ku masu 2,000 3,000, a to ai wannan kawai kwana da keke ɗakin goggo ne yayi clear za su muku su wuce ai. Suka ce kamata yi wallahi mu je musulunta. Abu na fari shine Allahn su Allahn gaskiya ne, annabin su annabin gaskiya ne, addinin su addinin gaskiya ne. A baban ƙarfi suka zo kan wallahi ba za mu gudu ba. Daga nan suka ce mu miƙa wuya ko mu je musulunta. Daga nan aka dinga shiga musulunci. Fa aslamat Banu Sulaim. A wannan zangon ne Banu Sulaim suka musulunta, wa Ashja da kabilan Ashja, wa Ghatfan da Ghatfan, wa Zubiyan da kabilan Zubiyan, wa Fazara da kabilar Fazara, wa ghairiha. Ma ce kabilu da suka dinga zuwa suna musulunta, wasu saboda tsoro, wasu kuma saboda gane gaskiyar addinin musulunci. Wa kana hadhihi al-ma'araka, malice kaga wannan yaƙin da aka yi Mutata, bidayatul liqa'i dami ma'a Ruman. Ai kaman ka ce ba fara yaki ba. Da wayannan 3,000 suka yi suka dawo, kawai sai zamanto kaman an samu wata matashiya ne, kaman an samu wata ƙofa ce ta budu na a fara yaƙin jina-jina da Rumawa kawai.
Duk duniya a lokacin su aka fi tsoro. Malaman tarihi suna cewa fa a lokacin da Annabi Isa ma ya zo, garin Surum ya kafu da shekara 5000 Annabi Isa ɗan Maryam ya zo. A lokacin ma fa suna da benaye, suna da majijjiwa. Lokacin da Khalid ya je wani yaƙi, sai ya samu wasu ɓangaren Rumawa suka ce za su haɗa kai da shi dan a fasa wata ganuwar wasu mutane da Khalid ya yaƙa. Na manta garin da Khalid ya yaƙa. Suka ce wallahi Khalid, kaga mutanen Rumawa ne, yadda suka shiga ganuwar nan suka ɓuya. Idan wai kana jiran su kawo musu wai kewaya cewa nan da wata ɗaya biyu za su fito, wallahi ba za su fito ba. Shi sarkin garin da Khalid ya kewaye, da ya mitin da mutanensa, ya ce a duba musu store, a irga mutanen garin, a kulla garin, abinci zai ɗauke su wata nawa. Da aka irga abincin da ake da shi a store, zai riƙe su mafi ƙaranci wata 6. Idan an yi adjustment ɗin cin abinci, an kuma cin abinci sau biyu, ba wanda zai je noma, ba wanda zai ci abinci ba, kawai gwamnati za ta na ciyar da kai, za a ci abincin wata 8. Musulmai ko ba za su iya zama a waje wata 8 ba abincin su ya ƙare. Su wayannan Larabawa ne, afwan, Larabawa ne da suke gefen mutanen Rumawan. Sai suka samu Khalid suka ce mu Khalid za mu taimake ka, mu haɗa kai da kai, mu haɗa kai da kai, ka yaƙi wayannan mutanen ba wai don mun shiga addinin ka ba fa, sai dan kai Balarabe dan uwan mu. Kuna da sana? Yawa, saboda Balarabe ya zo zai yaƙi, to bari Balarabe ya taimake shi. Suka ce akwai wani abin da Rumawa suke amfani da shi, majijjiwa na rusa ganuwa, idan ba shi aka yi amfani da shi ba wallahi ba za ka shiga garin nan ba. Larabawan nan suka ɗauko wannan tactics da Rumawa suka koya musu. Aka samu wani abu yadda ka san a wani abu ne ake yin shi yana da kaman hannu haka. Ana zuwa ana yin shi a lokacin da ƙarfe suke yin shi ko su shi da itace mai nauyi. Za a samu wani ita abin nan dutse kamar kan kura, irin wanda ake yin idan za a yi bene, ba ana zuba wasu duwatsu manya-manya ba a ƙasa na zuba ɗakin a kai ba. Irin wannan ake samu babban dutse mai nauyin gaske a mutane su cincime shi kamar mutum huɗu biyar su ɗaura akan wannan majijiwan na wurgawan, a waina a waina a waina a wurga. To shi wannan dutsen da ikon Allah in ya je ya bigi garu yana fasa garu. Idan aka ci gaba da wurga zai sa ginin garun ya yi crack. Suka ba su wannan shawarar, suka ce mu tsorata su da wannan, idan ginin ya zama baya fashewa to sai musu bomb. Duk ne suka koma Larabawan fahimtar wannan bomb din. Sai ake samun auduga da wani sinadaran suke haɗawa, sai su haɗa ta su kunna mata wuta. Idan suka ɗauki wannan bai su wurga cikin gari, in ta fashe kama take da wuta, kamar ka ce gobara take tayarwa. Da suka Khalid ya fara musu wannan tun suna cikin ganuwar, suka ce wannan tunanin ba na Balaraban Madina ba ne. A take shugabansu ya ce Larabawan da ke gefe da mu sun haɗa kai da wannan bakon, don wannan dabarar mu ce ba wanda ya sani sai Barume. A wannan lokacin fa Laraba ba san wannan abin ba fa, amma Rumawa suna da wannan ƙwarewar, sun yi bomb, sun yi abin da yake fasa garu. Su ne fa musulmai suka yaƙa fa. Daga nan suka gane cewa wannan yaƙin sai ya buɗa musulmai ta ƙofa na cewa yanzu fa ya kamata kina tunkari Ruma wannan magadan gadan kawai. Idan dai mu 3,000 za mu yaƙa su suna 200,000, idan da mu 50,000 muka je, 100,000 muka je, wallahi za mu yaƙe su duka mu kashe su. Daga nan shine malai ce aka buɗe ƙofar wani yaƙi na jina-jina tsakanin musulmai da Rumawa. Fakanat tawdihu tawdi'atan wa tamhidan li futuhil buldan rumaniya. Malai ce wannan sai ya zamanto wani matashiya ne, wata shimfiɗa ce, wani introduction ne na yaƙan garuruwan Rumawa. Wa ihtilal muslimin al-aradil ba'ida annaiya. Daga nan musulmai suka samu wani fikra, wani ƙwarewa na kenan zai iya yiwuwa fa su yaƙi garuruwan da suke nesa da su, kuma sannan wadda suke ana ganin sa duniya madaukaka, ɗaukar gaba ɗaya ta banza ce akan arnanci ne, addinin Allah shi yake rinjayi. Sariyatu zati salasil. Malaci daga nan sai aka tafi yaƙin mari, yaƙin da zati salasil, yaƙin kaca. Sariyatu zati salasil, yaƙin kaca. Walamma alima Rasulullahi mawqif al-qaba'il al-arabiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka da a wannan yaƙin, Annabi sai ya tsaya ya karanta matsayin Larabawa, matsayin kabilun Larabawa. Manzo Allah ya gane su wani suna tare da su wani, su wani ga gudunmuwar da suke bayarwa wajen taimaka abokanan gaban mu. Annabi ya tsaya yayi studying din gaba ɗaya kabilun Larabawa.
Allati taqdinu mashaariq al-ard, mashaariq ash-sham. Manzo Allah yayi studying ɗin, ya tsaya yayi karatun tanutsu makabilun Larabawa da suke mazauna gabashin Sham. An gane? Manzo Allah ya zauna ya musu karatun tanutsu, dan ba za ka je ka afka mutum da yaƙi ba sai ka san shi waye ai, ka san ƙarfin sa, ka san sojoji, ka san makamansa. Fi malakatu Mutata, da wannan yaƙin Mutata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kawai wayin ɗin su. Daga nan manzo Allah ya auna su, yace ah, idan Ruma wanda ake gani su ne uwa uba ma a wajen, mun iya zuwa mun yi wannan yaƙin. A to ai duk kabilun Larabawa da ke gefen su a yaƙe sai abu ne mai sauƙi ai. Min istima'atihim ila Ruman didil muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa to yanzu ya kamata, tunda wayannan Larabawan sun haɗa kai da Rumawa sun yaƙe mu mu musulmai, kuma Larabawa ne kabilan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan sha'ira bi masisil hajati lil qiyam bi hikmatin baliga. Annabi sai ya ce yanzu ya kamata mu canza salo. Wayannan Larabawan da suke jikin Rumawa, suke haɗa kai da Rumawa suke yaƙar mu, kamata yanzu mu yi wata hikima mayalwaciya to ga furqatu bainaha wa bainar Ruman. Manzo Allah ya ce mu kawo wani dabara da zai raba tsakanin Larabawan mu da Rumawa, ya zama Larabawa suna tare da mu Larabawa ko da addinin ba ɗaya ba. Kun gane karatun? Balarabe ya dawo tare da Balarabe dan uwansa ko da addinin su ba ɗaya ba. A bar Rumawa a gefe guda. Idan manzo Allah ya samu haɗin kan wayannan Larabawan da suke kewaye da Rumawa, Annabi zai dinga samun bayanan sirri ɗaya, sannan zai sake samun wani ƙarfi biyu, sannan kuma zai iya samun wasu masu musulunta. Da haka wayannan Larabawan da suke jikin Rumawan za su taimaki musulmai sosai. Sannan abu na gaba shine idan aka zo a yaƙi Rumawa, in Annabi tsakanin shi Larabawa a kote yarjejeniya, to ba za su shiga cikin Rumawa su yaƙi Annabi ba. Kaga yanzu an rage musu ƙarfi ai. An rage Rumawan ƙarfi. Manzo Allah sai ya ce yanzu wanne ya kamata ne? Ai ba kowane lokaci ba ne yaƙi zai kai ga gaci ai. Akwai lokacin da dabara za, akwai lokacin da siyasa ne, akwai lokacin da kaza ne, abubuwa ne da yawa ga sanan barjak ake sawa. Wa takunu sababan li'tilafi bainaha wa bainal muslimin. Malai ce wannan haɗin kan da manzo Allah zai nema, wannan hikima da Annabi zai yi, zai zamanto wani sababi ne na haɗin kai tsakanin musulmai da kuma arnan Larabawa da ke ɓangaren Rumawa, suke ɓangaren Sham. Mun gane? Za a samu haɗin kai tsakanin musulmai da kuma arnan Larabawa da ke ɓangaren Sham. Wannan haɗin kai da aka samu zai rage Rumawa ƙarfi, saboda Larabawa ba za su shiga cikinsu ba. Kun gane ɗaya? Sannan kuma za a dinga samun bayanan sirri da taimakekeniya da irin makamansu a wajen wa'annan Larabawan da suke kusa da su. Hatta la tatahashshad mithl hadhihi al-jumu'ul kabira maratan ukhra. Mala ya ce har akai matakin da Larabawa ba za su shiga cikin Rumawa su yaƙi manzon Allah ba. In har za su shiga to za a sake samun wasu sojojin Rumawa su zama masu yawan gaske dan yaƙar Annabi. Kaga idan manzon Allah yanzu ya zama ya samu haɗin kan Larabawa, idan Larabawa ba su shiga cikin Rumawa ba, sojojin Rumawa ba za su yi yawa. In ba ku manta ba a baya mun karanta cewa satin da ya wuce Rumawa kaɗai 100,000 ne, amma sun yi hayan sojojin ƙabilun Larabawa ƙabila guda biyar na mutane 100,000. Su ne suka zama 100,000 nawa? Biyu. Inda ba dan wannan Larabawa ba da kaɗai sahabbai wanda za su yaƙa 100,000 ne. To yanzu idan manzo Allah ya shirya wannan plan ɗin, zai zama to idan za a yi yaƙin kaɗai Rumawa ne babu Larabawa a ciki, da haka yawan su zai dinga raguwa saboda Larabawa ba za su ba su goyon baya ba. Waqtara litanfiz hadhihi al-khutta Amr ibn al-As. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga wanda yafi kamata a cikin sahabbansa ya bashi wannan aikin shine sahabinsa Amr ibn al-As. Li'anna ummu abihi, saboda mahaifiyar babansa kenan kakarsa ta wajen baba, kanat imratan min baliyin, mace ce yar kabilan Bali, mace yar Bali. Fa ba'athahu ilaihim, Bali kuma yana can ƙasar Sham jikin Rumawan. Kaga yanzu idan shi yaje za a ce ga nan jikan mu ya zo. Kun gane sannan? Ga jikan mu ya zo saboda a mamar babansa yar nan ce. Malaki cewa manzala ya tura shi ne fi Jumada al-Akhira sanata 8 min al-hijra, a shekara 8 bayan hijira, a Jumada al-Akhira. Ala ithi ma'arakatin Mutata, ana gama yaƙin Mutata manzala ya tura shi. Idan kai ne zaka je ka? Ai ba ka je bai. An gama yaƙi a ce ka je ka yankin wayannan mutanen kuma.
Aka ce a'a ya manzon Allah, kaga yanzu haka suna cikin tension, komai zai iya faruwa. Shi sahabi idan manzon Allah ya sa shi aiki kawai farawa yake yi. Liyasta'lifahum, manzo Allah ya tura shi ya je ya nemo haɗin kan ƙabilun Larabawa da ke ɓangaren Sham wanda suke jikin Rumawa, ya je ya nemo haɗin kansu. Wa yuqalu, wasu ma malaman tarihi suka ce bal nuqilat al-istikbarat anna jam'an min Qudaa qad tajamma'u. Labari ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai fa gishin gishin din cewa ƙabilar Qudaa qad tajamma'u, sun yi taron dangi. Yuriduna an yadnu min atrafil Madina, suna so su kawo wa sassan garin Madina hari. Fa ba'athahu ilaihim, Annabi sai ya ce to kai Amr ibn al-As, ka je ka same su, kai clearing din su, sannan ka wuce Sham. Wa yumkin an yakuna sababan ijtama'a ma'an, malai zai ya sababin gaba ɗaya ya faru kenan. Amr ibn al-As da ya zo inda wannan kabilar Qudaa suka taru, ya tarwatsa su, ya wuce kuma ya tafi Sham ya ji aikin Annabi. Wa qad Rasulullahi li Amr ibn al-As liwa'un abyad, manzala ya shirya wa Amr ibn al-As ya bashi tuta fara, wa ja'ala ma'ahu rayatan sauda, amma manzala sai bashi babbar tuta kuma baka. Wa ba'athahu fi 800 fi 300 min saratil muhajirin wal ansar, manzala ya duba masa gwarazan muhajirin da Ansarawa, gwaraza, ba irin labo laban nan fa, ba ruwa ruwa ba, gwaraza mazaje, ya hada shi da mutum 300 cikin muhajirun da Ansarawa. Wa ma hum 30 farasan, a tare da su Annabi sai ba su dawakai 30. Wa amarahu an yasta'ina biman marra bihi min balin, Annabi sai ya ce idan kana wucewa kuma duk wanda ka gani dan kabilar kakanninka, kenan kabilar Baliyu ba, duk wanda ka samu hanya in dai ka san wannan ruwansa dan kabilar Baliyu ne, kawai ka ce kana neman agajin shi da taimakonsa saboda ni ai jikan ku ne ba, ka shiga ka taya da Allah ga abin da zan je yi, ka nemi agajinsa, ko da ba musulmi ne zai taimaka maka saboda ai dan ba kakarka ƴar kabilar su ce. Ga Balarabe yana da kabilanci ba, shi yasa manzo Allah ya dinga yakar abin ai. Annabi ya ce akan kabilanci. Wa Uzra, manzo Allah ya ce idan ka samu dan kabilar Uzra shi ma ka ce ya shiga ya taimaka maka. Wa Balqain, manzo Allah ya ce in ka dan kabilar Balqain ka ce ga abin da zaka je yi, kana neman taimako, shi ma ya shiga ku je ku yi tare. Amrul As sai wata dabara, fasarar layl, sai zama da daddare yake tafiya, wa kama nahar, da rana sai ya shiga cikin daji a wuni ana bacci. Idan da rana ne aka ga masu bulaguro, yan kasuwa, tujjar, an gane, yan fafatake za su na ganin shi, za su kai wa garuruwan labari. Da haka da rana lokacin da mutane kowa yake tafiya, shi sai ya je dinga bacci. Lokacin da daddare kuma ana bacci, shi kuma sai ya tafiya. Falamma qaruba min alqawm, lokacin da ya zo kusa da wayannan mutanen, balagahu anna lahum jam'an kathiran, labari sai ya samu Amr ibn al-As cewa fa gaskiya mutanen nan sun taru, suna da bala'in yawa. Kabilar Qudaa din sun taru gaskiya suna da yawa sosai, wanda manzala ya ce fara gama da su kafin ya wuce Sham. Ya samu labari cewa sun taru, sun mutanen dangi, taro mai yawan gaske. Fa ba'atha Rafi ibn Makithin al-Juhani ila Rasul, atake sai ya samu sahabi ɗaya, Rafi ibn Makis, ya ce ka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yastamidduhu, cewa fa an gaya mana cewa mutanen sun taru sosai, a yo mana agajin sojoji, a ƙara mana tawagar sojoji mayaka. Fa ba'atha ilaihi Aba Ubayd bin Jarrah fi 200, mazala sai ya tura masa Abi Ubayd bin Jarrah da sojoji 200, ya zama ɗari nawa? Biyar. Wa lahu liwa, shi ma Annabi sai ba shi tuta. Wa ba'atha lahu suratul muhajirin wal ansar, shi ma Annabi sai ya ƙara haɗa shi da mafiya gwarzantaka cikin muhajirin da Ansarawa, fihim Abubakar wa Umar, a cikin su ma har da ƙololuwan gwaraza, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Kai ka san wa Umar kuwa? La ilaha illallah. Kai ya sa Annabi ne fa ya roki Allah fa, Allah ka ƙarfafa addinin ka, ɗaya daga cikin Umarai guda biyu. Umar dan Khattab a lokacin yana arni kafin ya musulunta, a garin Makka A lissafin dariyarsa lissafawa ake yi. No nonsense. Allah malam. In yana tahowa akan hanya mutane matsa mai suke yi. Wallahi in dai yana tafiya akan hanya ba, mutane buɗe mai hanya suke suna bashi hanya. Allah maɗaukin sarki ya mushi wani karisma ne, Allah ya mushi wani kwarjini ne, Allah ya mushi wani bardantaka na musamman ne. Yana shiga musulunci, ya ji ƙanwarsa tana da miji, mijinta ya musulunta, ƙanwar mata musulunta. Ya ji labarin wani sahabi ya musulunta, ya zo gidan shi zai hukunta shi. Ya ce ni za ka zo ka hukunta bayan ga ƙanwarka ta musulunta, ka je ka hukunta ƙanwarka. To ne ce ƙanwata? Shi ƙwarai gaske ce a gidan ɗan Khattab ba za a taɓa samu wadda ta musulunta ba. Ya shigo gidan ƙanwarsa da ita da mijinta, ya samu wani sahabin manzon Allah bawa ne ma, yana koya musu karatun Qur'ani. Taha ma anzalna alayka alqur'ana tashqa la tadhkiratan liman yakhsha, yana karantar da su wannan. Umar da ya zo bakin ƙofa sai ya ji ana koya musu karatu, sahabin nan yana yi suna yi da ƙanwarsa da mijinta. Umar sai ya ji ana taha ba mu sauka maka Qur'ani dan ka sha wahala ba, tunatarwa ne kawai ga dukkan mai taurin kai. Wannan magana kawai sai gane taha ma anzalna alayka alqur'ana tashqa la tadhkiratan liman yakhsha, ya gane wannan ba maganar mutum ba ne, wallahi maganar Allah ce. Buga ƙofar sa kadai ta ji ta gane cewa wannan Umar ne. Shi ko masa na maza yake yi. Tana jin bam ta ce Umar ya zo. Daga buga ƙofar shi ma shi ana ganewa. Wannan sahabin da yake koya masa karatu suka rasa ma inda za su ɓoye shi. Suka samu wani waje suka sa shi, suka lifta, suka ɓoye shi. Da suka ɓoye shi, sai ta buɗe sai na Umar ƙofa. Ya shigo ya ce mata ina abin da kuke karantawa, fallan Qur'ani din. Ta ce babu abin da muke karantawa. Cewa ne ki bani ai. Ta ce nace maka babu abin da muke karantawa. Ya ce labarin da nake samu gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ta ce na me? Kawai kan mijinta. Umar da ya mari mijinta yana tsaye sai da faɗi. Ka ga mu irin mari namiji zai ma, kana namiji in ya mare kai ka faɗi. Ta zo ta kama Sayyidina Umar za ta kwaci mijinta. Da ya juya ya mare ta sai da bakin ta ya fashe ita ma. Wanne yasa ta fusa ta ce kai abin da za ka yi, an musulunta din, mun musulunta, Qur'ani muke karantawa. Umar dan Khattab da ya ji kanwash tana gaya masa wanne ya ce mace yau take kana take gaya min haka? Ya ce addinin nan in ba addinin gaskiya ba ne ba macen da ta isa ina magana tana magana. Ya ce ku bani fallan takardar nan in gani. Suka na shi ta ce kai ƙazanta ne, innamal mushrikuna najasun, kai najasa ne, ba zan baka ba. Ya ce ku bani musulunta zan yi. Shi sa ba annabi da ya buya yana koyon musu karatu sai ya fito. Ya ce ba ni fallan kai in gani. Ya bashi ya karɓa ya sake karantawa. Ya ce a ina ake musulunta? Ta ce masa a wajen annabi. Ya ce yanzu haka annabi yana ina? Ya ce yanzu haka annabi ya je da sabai an ɓuya a gidan Al'arqam ibn Arqam, ana can ana karatu. Ya ce mu je ka raka ni. Umar a fitowansa mutanen garin Makka sun gane ba lafiya. Bai tsaya bai da jikin Arqam. Ya kwankwasa. Sayyidina Hamza da ya leƙa ta ɗan hujin ƙofa sai ya ce ya Rasulullahi Umar ne fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabban da suke wajen gaba ɗaya kowa ya firgice tashi. Wallahi malam. Shi kadai ya zo kowa sai da firgita. Sayyidina Hamza ya ce ya manzo Allah ya zai? Annabi ya ce kowa ya koma baya. Idan ya zo da alkhairi mu yi alkhairi, in ya zo faɗa zai yi. Annabi ya ce kar kowa ya kula shi, ku ban ni kadai na ishe shi. Wallahi manzo Allah ya ce ni kadai, kar kowa ya sa baki, ni kadai na ishe shi. Annabi ya ce Hamza buɗe masa ƙofa. Kai annabi ya ce Hamza koma, ku bar nan buɗe mai ƙofa. Annabi ya buɗe masa ƙofa. Da ya shigo ya ce Umar me ya kawo ka wajenmu? Ka duba barzantaka. Manzo Allah ya ce Umar me ya kawo ka wajenmu? Ya ce ya Rasulullahi na zo ne in musulunta. Manzo Allah ya shigo da shi bashi kalmar shahada. Ya ce ya Rasulullah gani ga Hamza anan muna tare da kai. Daga yau ɓuya, kwane-kwane, nuku-nuku, Wallahi ya ƙare. Wace sallah ce yanzu a gaba? Aka sallah hantsi tace azhar. Yace wallahi manzo Allah ba za a yi ta a nan ba. A cikin haramin Makka za a yi, in ga uban da zai hana. Shi kadai ya sako annabi a gaba, Hamza shi da Sayyidina Hamza suna bayan annabi da sahabbai. Yace kuma a fara kabbara tun daga gidan Arqam har masallaci, kar kowa ya shiru. Umar yana cewa in namiji ya isa ya zo ya taba su. Shi kadai fa ya ce annabi a kabbarta sallah, aka kabbarta sallah, annabi ya fuskanci ɗakin Kaaba, sahabbai suka yi sahu, shi da Hamza suka tsaya a baya. Yayi shele ya ce in namiji ya isa ya zo yana sallah an gani. Aka yi sallah aka gama, yana tsaye ya basar, babu wanda ya zo kusa da wajen. Wannan mutum a sa ma shi a cikin mayaka? A ba dole kai nasara ba da ikon Allah. Wa amarahu an yulhiqa bi Amru, manzo Allah ya masa umarni da ya je ya hada Amr ibn al-As, wa an yakuna jami'an wala yaktalifa. Annabi ya ce amma ku haɗu da kai Aba Ubayda ibn Jarrah da kai Amr ibn al-As, ku haɗu, ku haɗa ƙarfi ku yaƙi tare, kada ku saba juna. Falamma lahika bihi arada Abu Ubaida an ya umman nas. Lokacin da Abu Ubaida ya je ya haɗu da Amr ibn al-As, sai zama Abu Ubaida shi kaga shi zo daga baya ai, sai yake zama shine overall commander. Faqala Amru al-As ya ce masa a'a, innama qadimta ala madadi, kai fa ka zo ne fa kai reinforcement, ka kawo agaji ne, ɗauki ka kawo. Wani amir, ni ne shugaba. Fa adahu Abu Ubaida, Abu Ubaida Jarrah ya ce na maka biyayya. Fa kana Amru yusalli bin nas, Amru al-As shine jagora, shi yake sallah da mutane. Wasara hatta wadi a bilad Qudaa. Amru al-As ya dinga tafiya har sai da ya je ƙasar mutanen Qudaa. Fadaukaha, Allah madauki sarki ya taimake shi kuma sai yayi ya samu rinjaye akan mutanen ƙasar, hatta ata aqsa biladi, har sai da ya zo tsakiyar garin su. Walaqiya fi akhir dalika jami'an fahamila alaihi muslimi walaqiya fi akhir dalika jami'an, gaba ɗayan su Allah mai sarki taimaka musulman da suka zo suka hadda wayannan arnan. A walaqiya fi akhir dalika jama'an, yawa na ja ce jami'a ne, larabcin bai mun daidai ba. Walaqiya fi akhir dalika jam'an, a zuwan da suka yi ƙarshen garin sai suka hadda tawagar sojoji mai yawa. Amru ya ce kusan me za mu tashi ɗaya za mu musu kenan, a lokaci ɗaya gaba ɗaya mu tashi mu hau kansu. Fahamila alaihim almuslimun, musulmai ga fahamala alaihim muslimun, musulmai gaba ɗaya suka hau kansu. Faharibu fil biladi wa tafarraqu, mutanen da suka ga yawan musulmai sun tinkaro su a take, kowa ya fashe, suka fita a guje, kowa fara neman mafaka, suka shiga su, alama sun tsorata, shikenan suka gudu. Wa ba'ath Auf bin Malik al-Ashja'i baridan ila Rasulillah. Amr ibn al-As sai ya tura Malik al-Auf ibn Malik al-Ashja'i, bari shine Rasul, dan aike zuwa ga manzon Allah. Fa akhbarahu bi qafulihim wa salamatihim, ya ce ya ga masa cewa mutanen ayyaman manzon Allah sun ma gudu, matsorata ne, sun ma gudu, kuma lafiyan mu lau, babu wani abu da ya same mu. Wa ma kana fi gazatihim, ya bashi labarin yadda aka tarwatsa su. Wa zati salasil, malai abin da ake cewa zati salasil bidammi sin, zati sulasil bidammi sin al'ula wa fatiha, kana ce salasil ko sulasil lugatan, kaza gazwata zati salasil ko gazwata zati sulasil. Buqatun wara wadil qura, malai ce wani kwari ne yana bayan wadil qura, kwarin qura, baina hawa bainal Madinati 10 ayyamin, tsakanin wannan wajen da garin Madina tafiyar kwana 10 ce da kafa. Zakar ibn Ishaq anna al-muslimina nazalu ala ma'in bi ardi Juzam yuqalu lahu Salsal. Ibn Ishaq ya ce wasu malaman tarihi sun ce musulmai sun yada zango ne a wani waje, wani farfajiya, bi ardi Juzam, a garin mutanen Juzam, yuqalu lahu Sulsul, kwana shi Salsal ko Sulsul, fasumiya zati sulasil ko zati salasil, sunan kogi ne a wata riwayar. Sai sariya Abi Qatada ila Khadra, ita ce magana ƙarshe. Mayaƙan da manzo Allah mayaka da annabi ya tura da baya ciki ta Abi Qatada ila Khadra, zuwa wanda ake shi Khadra. Kanat hadhihi sariya fi Sha'ban, malaci wannan yaƙin annabi ya tura mayaƙan ne a watan Sha'ban shekara 8 bayan hijira. Wa zalika li'anna bani Ghatafan kanu yatahashshaduna fi Khadra. Annabi ya samu labarin cewa Banu Ghatafan sun kasance suna haɗa kai, suna taruwa a wajen da ake ce mishi Khadira, wa hiya ardi muharibin bi Najd. Malaci wata ƙasa ne, wani farfajiyan filin yaƙi ne a Najd.
Fa ba'atha ilayhim rasulullahi Aba Qatada fi 15 rajulan. Manzala sai tura Abu Qatada da mutum 15 kacal, fa qatala minhum wa saba ghanaman. Abu Qatada ya kashe da yawa daga cikin su, ya kwato ganima, ya ƙwato tumakin su da awakin su. Wa kanat ghaibatuhu 15 laila. Abu Qatada ya tafi ya bar Madina, bai dawo ba sai da yi kwana 15 ya gama wannan yaƙin, ya dawo zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai za mu tashi na ce Fathu Makka. Daga nan manzo Allah kawai sai ta buɗe garin Makka.